This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purpose only.
Assalamu alaikum yan uwa maza da mata mabiya wannan channel ɗin mai albarka, ina muku barka da haka, fatan kowa na cikin koshin lafiya. Kamar yadda aka saba dai, yau ma dai muna ɗauke na darasi ne akan hacking. To da farko ma ya kamata mu san menene hacking. Wato a yayin da wasu suka ji an ce hacking, to abin da suke ɗauka shine ta'addanci ne kawai, ko satar kuɗi a banki, ko satar wasu muhimman bayanai, ko kuma dai wata mummunar ɗabi'a. Bari ku ji me hacking yake nufi. A taƙaice, hacking wata hanya ce da za ka sami damar mallaka ko kutsawa cikin na'urar da ba mallakinka ba ta hanyar karya tsaronta. Kenan kamar ka yi amfani da rauni na tsaro domin ka kai zuwa wani abu killatacce da baka da izini kaiwa gare shi. Wannan shine hacking. Abu na biyu, su wa ake kira da hackers? Wanda za mu iya kira da hackers su ne wanda za su iya kutsawa cikin na'urar ko wani ɗakin ajiya na intanet ba tare da izini mai mamallakinta ba. Abun ma ba, amma idan kana tunanin cewa hackers 'yan ta'adda ne akwai, ko kuma hackers wasu masana ne a ɓangaren tsaro na na'urar kawai, a'a. Bari ku ji yadda rabe-raben su yake. Na uku, rabe-raben hackers. Akwai rabe-raben hackers daban-daban, amma ga jigajigai daga cikinsu. Na farko, white hat hackers. Na biyu, black hat hackers. Na uku, grey hat hackers. To bari mu bayani akan white hackers. An ce white hat hackers, su white hat hackers su ne waɗanda ake kira da ethical hackers, ma'ana gwanaye ta ɓangaren tsaro, domin wannan nau'i su ne waɗanda ake samun su ma'aikatun gwamnati ko manyan kamfani ko bankuna da duk manyan guraren da suke buƙatar tsaro a cikinsu. Shi ne yin bincike domin gano yadda za a inganta tsaro. Sai kuma na biyu, black hat hackers. Su kuma black hat hackers su ne 'yan ta'adda. Su kullum tunaninsu yadda za a wargaza tsaro. Su ne waɗanda suke satar muhimman bayanai, kuɗi, kayan gwamnati, satar kati, wannan satar bayanai dai kawai da dai sauransu. A taƙaice, su black hat su za mu iya kira barayi ko 'yan ta'adda. Ba duka hackers ne barayi ba. To sai na uku kuma na ƙarshe kenan wanda zan ce shine grey hat hackers. Wannan su kuma sun sha bambam da waɗancan. Su kuma 'yan tsaka-tsakiya ne, domin lokaci ɗaya za su iya karya doka, ma'ana su irin halin black hat hackers. Wani lokaci kuma su yi aiki mai kyau irin halin white hat hackers. Kun ga kenan ba su da wata alkibla guda ɗaya, za su iya samar da tsaro kuma za su iya lalata da tsaro. Kun ga kenan ba duka hackers ne barayi ba ko 'yan ta'adda ba. Dangantaka ta manufarsu. Ta yaya? Sai abu kuma na gaba kuma zan yi magana kai shine ta yaya zan zama hackers. A matsayinka na ɗan koyo, akwai hanyoyi masu yawa da zaka bi domin zama hackers. Matakin farko dai shine kana buƙatar ilimi daban-daban da dabarbaru daban-daban, ka kasance ko da yaushe cikin koyo ga wasu muhimman abubuwa da kake buƙata. Abu na farko, operating system. Idan aka ce operating system, mafi yawan mutane abin da suke ɗauka shine Windows. Amma a matsayinka na hacker, kana buƙatar Unix based operating system. Ga misalansu: Kali Linux, Parrot OS. Suna nan da yawa, amma waɗannan sun fi shahara. Sai abu na biyu kuma, ka koyi programming. A matsayinka na hacker ko kana da buƙatar ilimin programming domin sanin yadda zaka ƙirƙiri tarkuna da ba tsaro, ko ba don waɗannan ba, kana buƙatar programming. Da farko ina shawartar ka da ka fara da C programming da kuma Python da sauransu. Sannan kana buƙatar koyar webmaster programming language kamar irin su HTML, CSS, JavaScript, PHP da MySQL. Waɗannan yarukan suna da sauƙin koya kuma lallai ne ka iya su. Abu na gaba shine abu na uku, ka koyi networking. Networking babban ɓangare ne zama ƙwararre a ɓangaren ba abu ne mai sauƙi ba. Sai dai za ka iya koya mataki bayan mataki, kana training har ka ƙware. Networking ya haɗa da irin su IP protocols, proxies, VPN, Tor da sauransu. Abu na gaba kuma shine karanta littattafai da darussa a intanet. A matakin koyo dole ne kana buƙatar karanta littattafai da aka rubuta akan hacking, sannan kake bibiyar darussa da ake shiryawa a intanet domin 'yan koyo da bibiyar website da dai sauransu. Irin kamar wato kamar channel namu a misali yanzu hakan nan, kana bibiya domin muna yawan sako yadda muna koyar da abubuwa da abin da ya shafi hacking, yadda zaka samu kuɗi a online da dai sauransu dai. So a nan za mu dakata. Ga waɗanda suke da tambaya ko kuma wani karin bayani, su ajiye mana comment section. Insha Allah za mu yi ƙoƙarin samu amsa tambayar ku.
Drop a like if you enjoyed, also subscribe my channel.